Da babu littafi a doron ƙasa kamar sa. Ya lamunce wannan sunan cewa a duk kafa a cikin Ƙur'ani yabansa ake yi. Wannan sunan nasa ya lamunce cewa shine Muhammadu. Duk duniya ba za ta iya zama ba a yi minti ɗaya tak ba a faɗi sunansa ba. Sha'aninsa yana da girma sosai, yana da girma, yana da tsada, yana da dukkan da ta sa ma waɗansu har ma ba sa iya ganin komai. Za ka ji mai ishiriniya yana cewa a cikin wani yabo da yake wa annabi, yana cewa qaribul mada linnazirina ba'iduhu sharifun namathu lil ala'i jududuhu wahidun wa alafu sama'i junuduhu khamisun wa amlakul biladi abiduhu wa aqtaruhum bisu'ul minhu tudawwah. Haka yake, haka shugaba yake. Qaribun, zaka ga annabi a kusa yake, amma kuma fa ba'idun, mai nisa ne. Akwai shafin da in ka buɗe a rayuwarsa sai ka ga wato kusancin nasa da adamiyar ya kai matuƙa. Sai ka ga mutum ne sa. In tambayi na Aisha, ta ce mutum ne irin yadda kake ganin ka kana mu'amala da iyalinka haka yake shi ma. To ana nan kuma sai ka ji an ce wa huwa bil ufuqil a'la, nan kuma ya fi ƙarfin kowa kuma. Qaribun kusa yake, kuma ba'idun a nesa yake. Shugaba sallallahu alaihi wasallam za ka ga kaman a kusa al'amarin nasa yake. Aka yi ta cuɗawa su Abu Jahal, a buga da su dan faɗi a tashi, amma kuma rayuwar tasa ta tattara akan wannan ilimi da mai ishiriniya ya faɗa. Rayuwar annabi ta tattara akan waɗannan abubuwa da kake gani. Su kansu waɗanda suka rayu da shi, wataran in sun yi sa'a an waye gari akan yadda suke da makama sai su kama, wataran kuma abin ya musu zauta shi ke. Domin shi shirin Allah ne ya tabbatar da shi akan zatin manzon Allah, cewa Allah ya kaddara mashhadin kamala kaf babu wanda zai zo ya cika shi sai annabi. Da kaje yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq, kadai dai Allah ya aiko ni don in cika manyan ɗabi'o'i. Duk wani abu da ka sani a duniya kafin zuwan manzon Allah to bai kai rabi ba ma. Ɗigo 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 ne Allah ya kawo su. Ran da zai zo ne ita ho da kulliyar komai. Daga nan Allah bai bar ragowar wani abu da wani zai zo da shi ba. Duk ran da musulmi ya ji cewa akwai ragowar wani abu da wani ya zo da shi ba manzon Allah ba, to wannan a duhun ma a cikin halaka yake. A cikin halaka yake. Manzon Allah shine ya zo, shine kullu gaba ɗaya, shine ya zo da komai. Shi Allah ya bawa komai, shi Allah iwa komai. Al'umman manzo Allah, mu musulmi ya kamata lallai wato mu tsaya tsayin daka, mu san cewa muna cikin wani babban alkhairi. Cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi duniya da alkhairi. Annabi Isa ne fa ya gaya wa Banu Isra'ila, ya ce da su zan je munajati da Allah.
Kuma in na je munajati zan masa magiya, taimaka mana. Da me zai taimaka mana? Ya ce zan roƙe shi ya aiko da Ruhul Haƙƙi. Sunansa kenan a cikin littattafan Annabi Isa, Ruhul Haƙƙi, shine ran gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. To idan shugaba ya zo, to kuma ya cika. Daga nan Ubangiji ba zai ƙara bawa wani ya zo da wani abu wanda shi annabin nan bai zo da shi ba. Shine da'iratul ihadati kenan. To wannan kuwa gaskiya abin ya wuce hankalin ɗan adam. Akwai Mustapha Sadiq Arrafi'i da ya tashi zai wani rubutu akan al-Isra wal Mi'raj. Kaga yanzu kullum sai mu faɗa mu ce Isra'i da Mi'raj, tafiyar dare da hawa tsani. To amma malam, a bayan wannan magana akwai wani ɓoyayyen sirri. Akwai wani ɓoyayyen sirri. Kaga dai Suratul Isra jumlatan da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. An gama Isra'i shikenan. Sai daga fitowarsa daga Makka zuwa masallacin Qudus an gama wannan bayani. Yanzu sai a nemi kuma ina ya tafi sama, ta ina ne gubes ɗin da aka yi maganar hawa sama. Inda aka yi maganar hawa sama gaba ɗaya babu shi a Suratul Isra'i. Shi aka taho wan najmi idza hawa. Allah ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da gaske mutane sun san me Allah yake nufi da nan gurin? Da gaske masu tafsiri za su iya magana a nan? In huwa ma yantiqu anil hawa. Allah ne faɗi shugaba a nan wata taswirarsa mai tsada, mai tashin hankali, mai ban tsoro. Ce baya furci haka kurin i furci dan kawai so ike yi magana irin yadda kowa yake yi. Ƙwayar furci fa ta cikin nan da ɗan adam zai ƙaran nan da Allah ya halitta, injin da ɗan adam yake magana, in ya kunna wannan ƙarar, in ya turo ta ta taho maƙogwaro, daga nan ya dinga kakkaita guraren da za a faɗi harafi, a halicci harafi, a halicci jerin gwanan harafai, kalma ta tashi, kalma a kuma haɗa ta da wata kalmar, jumla ta tashi. To duk ba a je waɗannan ba, ita kanta wannan ƙwayar sautin ta cikin cikinsa da za ta fito, Allah ya ce ko ita bayayin ta sai idan ne masa izini. Nan gurin ya kauce wa kowa, ɗan adam ba zai iya gane shi a nan. Wa ma yantiqu anil hawa, sai ce in huwa illa wahyun. Duk abin da zai faɗa wahayi ne, in ji Allah. A cikin Attaura haka Allah ya gaya wa Annabi Musa, ya ce aj'alu kalami fi famihi. In dai ka ji ya buɗe baki, to Allah ya ce ni nake magana. Kaji ba? To yanzu dan Allah, ina ɗan adam ina gane wannan gurin? Kuma shi kansa ma wannan tafiyar da shugabanmu ya yi ta mi'rajin nan, Mustapha Sadiq Arrafi, title ɗinsa dama shine Fawqal Adamiyya Al-Isra wal Mi'raj. Shi wannan tafiyar ba wai a ce wani ɗan adam ya iya irin ta ba, a'a, ɗan adam ma igane ta ba zai yi ba, domin abin da aka yi ya fi ƙarfin wannan ‘yan adamtakar taka. Abin da duk ɗan adam yake iya ji da shi ran da shugaba ya shiga sama, an gama rushe wannan abu. A wani irin manzila Sayyidul wujudi ya tashi daga nan ƙasa ya tafi sama. An yamu kashafi cewa sama dai ka san akwai kariya, akwai tsaro. Sama ba iya tunkara sama, keta ta sai Annabi Muhammad, wanda Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la.
Sallallahu alaihi
Amma fa kaji Annabi Idris da ajerin annabawa aka sako shi, sai wa zukur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, makanan aliyyan. Rabbul izzati ce shi ku shugaba wa huwa bil ufuqil a'la.
wasallam.
In ka hada wannan da wannan kaman akwai ne da babu.
Subhanallah.
Da tsakanin wa rafa'nahu makanan aliyya da wa huwa bil ufuqil a'la kaman akwai ne da babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine shugaba, shine shugaba. Musulmi su yi shiri, su je su game da Allah ba su san alƙadarin manzon Allah ba. Shine alƙiblar da Allah yake duba. Ya biya wa mutane karatu a Ƙur'ani. Ya kamata mutane su koma Ƙur'ani su ɗauke shi su gano shugaba a ciki. Kaga Shehu Ibrahim yana cewa surata wan najmi tulwan wa tafahad. Ka je ka karanta wan najmi, ka je ka karanta ta. Shugaba akwai zurfi a lamarinsa. Shehu kan ce tana kara an ainil basirul mufahis. Idan an juyo nan ana ganin kamar mutum ne, an buɗe wani shafin masu basira, masu zurfin basira, rikicewa abin yake musa idansu, ba su gane komai, ba su gane ba. Saboda shi ne wato Allah ya tattare sirrin kamala a jikinsa. Duk abin da annabi ya yi bauta Allah ne. Cewa ma'asumi ne, ai an shiga cikin wata da'ira ta tsarki. Bai taɓa yin saɓo ba fa. Ba saɓo ba ma, a tsari irin na mutum ya yi wani abin da shi wannan abin ba haka yake ba a haƙiƙa. A'a, aiki ne yi masa yawa, yi wani abin da haƙiƙa ba haka zai ba. Tun da yake bai taɓa yin haka ba. Magana ce aiki ya mai yawa har i faɗi wani abin da kamata iya ce kaza amma i manta i ce kaza. Bai taɓa yin haka ba. Wannan mustahili ne a haƙƙinsa. A haƙƙinsa kamar daga nan ne a taɓo sama. Ba zai yiwu ka gani? Haka shugaba yake. Masumi ne. Kuma kasancewarsa masum, wannan ismar ita i dinga tafiya a ciki. Ka duba tarihin rayuwarsa. Alƙali Iyal a cikin Ashifa sai da yi magana akan ƙudurin zuciyar shugaba, cewa mutum ne yana kallon ya ike kallon abubuwa. To ta ɗan adam zai gane wannan? Zai gane zuciyarsa ya take, ya ƙudurin zuciyarsa yake dangane da mu'amalarsa da al'amuran rayuwar duniya, ya maganganunsa suke. Aka gina ganuwa mai ƙarfi. Maganarsa duk gaba ɗaya tun da iso ma magana har ran da iwa fati bai taɓa faɗar abin da ba daidai ba. Wannan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, wannan maganar kuma a bita a bita a ga maganar nan ba daidai ba ce, ba zai yi ba. Ya yi aiki, aikin a bi shi a ga cewa ba haka ya kamata yi ba, haka ya kamata a yi. Aka dinga kawo misalai. Ranar da aka tafi yaƙin Badar, an sauka a wani guri. Da aka sauka a gurin, sai Hubabu ibn al-Munzir sai ya ce, ya Rasulallah, nan gurin da muka sauka Wahayi ne aka ce da kai ba mu da ikon mu tsallake nan? Ko kana ganin kawai salo ne na gwanintar iya yaƙi da yadda za a yi wa kafirai shigo-shigo ba zurfi kake ganin mu sauka nan? Sai manzo Allah ya ce, eh haka ne, na ƙarshen da ka faɗa ɗin haka ne. Sai ce to ba da shawara, ya ce bayar. Sai ce to mu tashi daga nan, mu tashi daga nan. Sai ce abin da ya sa ga ruwa a gaban mu can, to matsa gaba can inda shi wancan ruwan zai dawo bayan mu, yadda idan aka fara fafatawa su kafiran za su nemi ruwa su rasa, mu ko ga ruwa a bayan mu, idan muna buƙatar ruwa sai mu zo sai mu sha. Wannan shine zazzurfan karatun Hubabu ibn al-Munzir da technique ɗinsa na yadda za a yi a tashi daga inda shugaba ya ce a tsaya. Alƙali ya ce to yanzu nan gurin maganganu ne guda biyu, ko ku aiki ne guda biyu. Ga aikin khatimun nabi'ina cewa a sauka a nan, ga Hubabu ɗan Munzir ya ce a tashi daga nan, kuma shugaba ya ce eh to a tashi daga nan ɗin a koma can. Shi yanzu a matsayinka na ɗan adam wanda kake so ka gane shugaba, yanzu kai a ganinka yanzu an zo me za ka ce? Yanzu ra'ayi ne na Hubabu ibn al-Munzir ya ɗaran ma ra'ayin sayyidul awwalina wal akhirina har yayi izini cewa ya yarda a tashi daga inda ya fara cewa a tsaya din. Da ka ce haka kafa ta faɗa rami. Idan dan ruwa ne, in saboda ruwa ne za a tashi daga nan, a tashi? Baka ga hannunsa yadda yake zubar da ruwa ba? Sahabi ya ce da muka ga yadda hannunsa yake keto da ruwa, ya ce a kawo daro, a kawo daro. Aka je aka nemo katon daro aka ajiye, ce to aje a nemo ruwa ko ɗan ƙaƙa. A gun Abu Huraira aka samu ɗugo, ya ce wato shi ruwan ma ɗige-ɗige ne a ciki, kamar misali fiyawo ka sha, in ka yadda shi da ba shanyewa kai duka ba, in an shiga za a shiga a gano akwai ɗigo kamar 10 a ciki ma baka shanye ba. To irin wannan faruwan aka samu, ya buɗe hannunsa hakan nan aka ɗiɗɗiga a kai, yace kawai sai muka ga 'yan yatsunsa ya furu min baini asabihi, ruwa ne ike ketowa ba da sauƙi ba daga 'yan yatsun annabi, ba wai ɗiɗɗigowa yake ba. Yace dan haka idan mun tashi za mu yi amfani da ruwan, maganar cancana shi ba cancanawa ake ba. Aka ce da sahabin annabi, ku nawa ne ruwan nan sanda manzon Allah yi wannan abin nan din? Sai ce in dai dan yawan ruwan ne kaka tambaye ni yawan mu. Yace da duk halitta Allah za su taru ruwan nan zai ishe su. Kaji fa? Yace da manzon Allah ya sa hannunsa a cikin daren nan, yace ruwan ne idin ga daurani a ciki. Shine ma'ana a kun ayi famfo mai ƙarfin gudu, to a tara bokiti. Idan aka tara bokiti aka kunna shi, ya kake ganin yadda ruwan yake ike katantanwa a ciki? Yace to haka yafi haka ma ya san da annabi haka da hannunsa. Lahaza wannan daro ya cika. To da aka to in dan ruwa ne ba za ta tashi a nan ko ba haka ba? Ruwan da yake cikin zatinsa, fuka ha'u kaf sun yi bayani cewa wannan ruwa ne alma'u tahur. Farko shi ne wannan ruwan na hannunsa. Sun ce Allah bai halicci ruwa mai daɗinsa ba min awwalid duniya ila akhiriha. Wannan ruwan na tsan yatsun annabi ya fi ruwan sama, ya fi ruwan ƙasa. Wannan sai shugaba mai. Kuma waɗannan abubuwa shi a gunsa duk ba komai ba ne. Shi kawai in an yi a cikin lamarin Allah yake. Da a yi haka da a yi ta haƙar rijiya har a samu ruwa a gurin manzo Allah da abu ne. Wannan abun in yayi ina gamawa ya manta da wannan abun.
Ba shine an ba da misali, al-Imam Nawawi ya kawo hadisi. Sahabban Annabi an yi tafiya yaƙi, kasancewarsa qaribun ba'idun fi hudahu wa sabqihi. Sai suka zo suka ce, ya Rasulullah, tabbas ba mu da kowa, guzurinsa ya ƙare, mun lura da haka. Dama guzurin ai magana abinci kawai suke yi, abin da za su ci. Nan sahabbanka dukkanin su nan kowa guzurinsa ya ƙare ya Rasulullah. To ga mu kamar mu huɗu mun zo ko mu biyar, kai mana izini mu sauke siradan tawoyinmu mu yanka su, a yayyanka duk a dafa a soya su a ba da abinci kowa ya ci. Manzo Allah ya ce haka yayi kyau, ya musu addu'a suka tafi suna tattauna yadda za a yi kayan tagoyin a kwashe su, ina za a mai da su, ina za a yi. Sai ga sai na Umaru ina zuwa ya tambaye su, me za ku yi? Suka ce ai mun tambayi Annabi ya mana izini mu yanka tagoyinmu domin sahabbai yan uwanmu mu samu abinci. Ya ce ku dakata. Sai ya tafi gurin manzo Allah, ya Rasulallah, su wane da wane da wane sun ce kai abin da ya faru, sun ce za su yanka tagoyi kuma kai musu izini. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce zan ba da shawara ya Rasulallah, ina ganin ba haka za a yi ba. Ya ce ya za a yi? Ya ce a ai tun da kana nan magana a yanka wata taguwa ba ta zo, mu tattaro ragowar kayayyakin mu kaf mu zo mu zube a gabanka. Idan muka zube a gabanka sai ka ɗora hannunka kai addu'a, shikenan abinci zai ishe mu. Sai ya ce hakan ma ya yi. Shi a gurinsa da ai wancan ɗin da ai wannan ɗin, haba mala, wannan azima kenan. Allah ƙara masa tsira da aminci. Haka kuma aka yi, aka ce duk kowa ya zo zube, aka sa wata jemammiyar fata aka samu. Yau kuma kwano nawa ka ban ne na auna shine ba, to kuma yanzu abinci ya ƙare. Kaga abin da shugaba ya ce da shi, law lam takul, da baka auna shi ba, la akaltum minhu, da shi za ku yi ta ci har sai kun ƙare, duk sai kun mutu ina. To kuma sai kuma cewa wala qama bikum, da zuri'arka kuma daga nan ila yawmil qiyamati kowa sai ya ci wannan abinci. Ba shugaba malam ba wasa ba ne, wasa ba. Nan na faɗi kissa amini na ɗazun nan ma muka gama magana da shi daga Amerika, ya fito daga wata jiha, ka san daga Amerika daga wata jiha zuwa wata jiha tashin hankali ne. Ya fito ina tafi ina tafi kilomita wajen 1000 a gaban samala. Yana tafe ce shi ya rasa wani hali ya shiga, kawai sai ya ga gashi nan mai ya ƙare fur a motarsa. Mai fa ya ƙare. Ta nuna wannan danjan nan da tana nuna maza ka nemi gidan mai ka shiga. Su dinga salati, ya Rasulallah, wallahi yanzu mota ba a hannuna take ba, tana hannunka, tana hannunka. Mai ya ƙare, ga dutse nan a sama, nan ga rami a ƙasa, nan ni kuma na tafiya, ta ina ma zan tsaya a nan? Ya dinga yi masa salati, ya yi ta salati. Yace tun da ya kama salatin nan, billahi lazi ba maganar tsayawa. Ya ci gaba da tafiyarsa kamar ma ba magana wai ba mai mota a motar. Yace abin da ana tsammanin ba za ta ci kilomita 10 ba za ta tsaya, ya shafa kilomita ya fi 300 yana tafiya. Sai da ya zo wani gidan mai, ya zo wani gari, sai ya shiga gidan mai ya sha. To ni ne ba zan shiga gidan man ba, haka zan ta tafi abadan ma ba zan rufe ma wanda ce gidan man za a yi, wallahi ba zan shiga. Shi kenan, ai irin sirrin wancan ne, ai shi shugaba haske ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wannan nuraniyar tasa tana nan, shugaba sallallahu alaihi wasallam. A mutane ba san shi ba, san shugaba. Su salati da yawa, su hailala, su istighfari, Sallan nan a riƙe ta kan lokaci, waɗannan suna tasa da ayyukan da ya zo da su a riƙe su kam kam, to a ga irin tasarrufin Allah a tare da shi. Saka da mi wasa wallahi. Wuraren nan da kake gani, maulidan nan da ake yi, wani stam ne na sirrin sunan Muhammad. Musa mutane ko an zo maulidi a tabbatar cewa wani abu aka zo mai ruhi ake yin sa. Ƙwarai kuwa, in sha'anin manzon Allah ba wasa ba ne. Haka, amma da yake abin ne ya fi ƙarfin nazarin ɗan adam, waɗanda suka zauna ma da shi kana kallon dai abin da ya dinga faru. Sai na Abu Huraira ya ce ranar da muka zo da safe, ya ce ran nan a wani mashadi aka tashi. Sai ce wata irin ƙauna ce tsakanin su sahabban nasa da shugaban a ran nan, sabuwa fil. Ce kuma kowa so ke gan shi, ga wata siffa da ita shi da ita mai banta ajibi na kyau da ba su taɓa ganin kyau irin wannan ba. Ya ce to muna zaune, ya ce kawai kowa a cikin ɗimuwa yake na ganin annabi. Ya ce muna tsoron yanzu da za a ce shugaba ya tashi ya fita daga cikinmu ya za mu yi. Ya ce duk kowa wannan tunanin ne a zuciyarsa. Ya ce kawai kuma ba sai muka ga ya tashin ba, da itashin kuma kawai muka neme shi muka rasa, kuma aka tabbatar ba gida zai shiga ba, ba gida ya shiga ba, ya fita. To ina ya yi ma ba a sani ba. Ya ce a gurin duk sahabin da yake gurin nan ba zama iya, an tafi neman sa, an tafi neman shugaban. To ya aka yaka nan me wannan abun daga Allah ne, sirrukan Allah ne suke. Rafi yake cewa kaifa la yahmiluna nuran alam wa nabiyuhum huwa al-ka'inun nuraniyul a'zam. Wannan shine tauraron hasken fadar Allah da ita ho zuwa ga bani Adam. Kaga shugaba, in ji Abu Huraira ya ce aka neme shi aka rasa. To ina ya shiga? Abu Huraira ya ce ina nan a cikin ingantaccen hadisi. Ina ya shiga? Cikin Sahihu Muslim ne ina zato. Kankace me wannan, in ji Abu Huraira ya ce har na je Banu Najjar, kamar dai daga nan unguwar a ce an je Na'ibawa. Sauri in duba nan, in shiga nan, in ga wani guri mutane sun haɗu, in je in dudduba, wai shugaba yake nema. Ka ji fa. Yace da na je Banu Najjar na wuce, sai na ga wani dausayi, wani kango, an masa ƙofofi, an kewaye shi ba ƙofa a jiki. Sai wata babbar magudanar ruwa daga ƙasansa tana ɓulɓulowa daga ciki. Yace na kewaya kuma na ga ba ƙofa wacce zan shiga. Yace sai ga magudanar ruwa kuma ruwa ina ɓulɓulowa. Yace na tsallake magudanar ruwan, sai na bi ta gefen ruwan, sai na shiga cikin wannan kango. In ji wa? In ji sai na Abu Huraira. In ji Abu Huraira. Ce na shiga cikin kangon nan, yace ina shiga sai na tarar da sahibu shari'ati ya harɗe kafafuwansa ba, ina zaune a tsakiya. To ya aka yi haka? Yace kuma ina shiga sai ya ce wannan Abu Huraira ne, wannan Abu Huraira ne. Na'am ya Rasulullah. Yace me ya faru? To duk abin nan da na faɗa yanzu sai da Abu Huraira ya kuma dawo da shi, ya sake dawo da rahoton abin cewa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Sai yanzu kuma ina shigowa nan na ganka shine kake cewa wannan Abu Huraira ne. Jawabi ya ƙare.
Shugaba sai ya ce da shi, to ka ɗauki takalman nan guda biyu, takalma na ka ɗauki biyu, ɗauke su ka fita da su. Abinda za ka yi kawai in ka fita, duk wanda ka gani ka nuna masu ya gansu. In ya gansu zai shiga aljanna bila hisabi mala'ika bi. Malam, wannan wani irin karatu ne malam. Ya ɗau takalmin ka tafi da su, aikin kan ka ga mutum kawai ka nuna musu, in ya gansu an gama. Subhanallahi malam. Isa ka na ce masa sayyidina sahibin na alai, ma'abocin takalma guda, ka gansu ka shiga aljanna. To ulumu ne masu zurfi da na manzo Allah da yawa, wanda duk rayuwarsa akan wannan abubuwan haka ta tattara. Aikin da yake kan musulmi ba ƙarami ba ne. Ya zama wajibi mu yi riga da wando da hula da takalmi, mu nannaɗe zatinmu da sufofin annabi, mu nannaɗe sufofinmu da sufofin shugaba. Manzo Allah ya zama shine a zahirinmu da baɗin. Mu so shi, ka duba saboda tsadarsa a gurin Allah. Allah ya ce ƙaunar da za ku yi masa mara iyaka ce. Haka nake so ku zo gabana da ƙaunar da tafi ƙarfin lissafi. Ku so shi sama da uwa da uba, ku so shi sama da 'ya'yanku, ku so shi sama da matanku, ku so shi sama da 'yan uwanku, ku so shi sama da danginku, ku so shi sama da kuɗinku, ku so shi sama da hanyar samun kuɗinku, ku so shi sama da gidajenku. Idan kun zo ba da wannan ba, Allah ce ba ku shi jarabawa. Tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Isa yanzu lamarinsa shi ba tarihin jiya ba ne, shi kaɗai yake da wannan duk kaunu gaba ɗaya. Ka je Madina kai kallo, ka je ka ga yadda aka mai da al'amari, yadda lamarinsa yake. Yau shekara 1400 da wani abu, amma idan ka je shekaru da suke tishe sunayen mazaje, suke ƙarar da ayyukansu, mashahidinsu da suka kafa zamani shafe su, sai shugaba. Mallam, ka je ka ga yadda shekara 1000 ta kasa girgiza al'amudinsa. Kana zuwa sai dai ka ɗauka kamar jiya iwa fati. Tun ran da iwa fati aka sa shi a ɗakin nan, da Nana Aisha take cewa ba abin da ya sa na yadda shugaba iwa fati illa wuƙa'ul karazin, yake dukan diga da na ji ana tsara shi, a nan ne na tabbatar cewa shugaba fa da gaske ne ya yi wa fati. Sanda aka shiga layin nan aka sa shi a ciki cewa a ɗan dakata tukunna, mala'iku suka shiga, anbiya'u suka shiga, sahabbai maza suka shiga, yara suka shiga, mata suka shiga. To har yau layi bai yanke ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu ba a daina layi ba. Yanzu ma maganan nan ana nan ana layi, ana cewa assalamu alayka ya rasulullah, kad ballagta risala. Wannan shugaban yaya yake? Mala, sai zuciyarka tana hayyalo maka, wai idan shugaba ya fito ya za a gan shi, ya siffarsa take, da kaunu gaba ɗaya take fi a gabansa. Sai ka ji wannan abun a zuciyarka, ka ji kana hawaye, baka ma san hawayen yana zuba ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin, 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 amin.